Annabi Isa sai ce da Jibrilu, to aiwa ƙasa da ita, ce kai kira ta kawai. Annabi Isa ce to iyo nan ƙasa, sai ta tawo kawai gun Annabi Isa, ta zo kusa da shi, ga ta ƙasa ƙasa, kowa ya ka zai taɓa, suna ta leƙa su ga meye a ciki. Annabi Isa sai ce to Jibrilu, ya za a ɗauko? Ce ka ɗauko mana. Yana miƙa mu, sai ta buɗe haka, sai aka turo akwatin na azurfa. Duk wanda ike gun sai da idan ta ya haka, yana ƙyalli yana sheƙi, ya fito ya tsaya haka, ga girgizan gashi a tsaye haka, gidauniyar ba tare da Annabi Isa ya riƙe ta ba. Sai ce to al'umma ta, ga abin da kuka roƙi Allah, kun san na gaya muku Allah mai iya komai ne. To ga girgijiya ta zo, ga abincin da kuka roƙa, su waye za su fara ci? Suka ce kai, kai za ka fara ci. Sai ce ani na imani, ni annabi ne ai. Annabi in ya mu'jiza ai shi ba ta amfanar da shi, wanda bai yarda ba shi take amfanar da shi domin ya samu imani. Suka ce a'a annabin Allah, ai abincin nan a nan gun mai fara ci kai, kada mutum ya ɗauka isa a cikinsa kuma izo ya zame wani abu. Sai ce a'a, idan Allah ya nuna wa mutane aya, to wannan aya farama take zama in dai ba su fanɗare mata ba. Hardus ice Annabi Isa, ka a tsaya ta tattauna akan wannan, ka buɗe kowa iga abin da yake ciki, sannan sai ka ɗauko wani abu ka bayar, sannan kowa kuma dama ya na tabbatar maka kan ma in magana kowa ya da kai. Annabi Isa sai ya buɗe, sai ya ajiye murfin akan iska haka, sai ya tsaya kusa da kwana, sai ya ce gidauniyar ta ƙasa, ta daɗa ƙasa, ba ta taɓa ƙasa ba, ka san ba ta taɓa ƙasa gidauniyar, sai ta tsaya kamar da ƙasa haka kusa da ƙasa. Aka zo aka leƙa, sai aka ga abinci kala bakwai a ciki. Abin da babu a cikin abinci nama, ka san ba nama a cikin aljanna ma, nama babu shi, shi kaskantaccen abinci ne akan abincin aljanna. Amma ko mu yanzu ba mu da kamar ko nama, to aljanna babu shi. An gane? Nan ga kifi a cikin wannan gidauniyar kenan, nan ga dabino, nan ga zuma, nan ga nono, tsakiya ga giya, daga nan ga tufa. Annabi Isa ya ce to kowanne a cikin nan da kuka gani launin abinci kala 40 ne a jikinsa. In nonon ne ka ɗauka, kala kalan nono ne guda 40 a jiki. Idan kifi ne, kala kala 40 ne a jiki, tsakanin soyayye da gasashe da mai mai da mai romo da mai kaza da mai kaza. Annabi Isa sai ya go sala kifin, sai ce da Haddus gashi. Sai ce Annabi Isa, ɗan gutsuri ka ci, ka yi imanin amma gutsuri, idan ka ci zai cikin ka, ni kuma sai in karɓa. Jibril alaihi salatu ya ce to ya annabin Allah, ka ci, ai Allah ya gani. Sai Annabi Isa ya gutsura, yana gutsura har duk sai ya karɓa, Shamun ma ya karɓa, suka riƙe shi suka tsaya kurum. Annabin Allah, an mun ci wani abu ya faru ba za ka bar nan ba, al'ummar mu duk suna ji. Ice eh, ba wani abu, ku ci. Suka ci. Hardus yana gama ci sai ya kama gyangyaɗi, Shamun ya kama gyangyaɗi. Annabi sai ya ce to ku matsa da su ɗaya, abincin aljannan an ci yana ba da lafiya ne a cikin jiki. Saboda haka dawa dawa suke buƙata? Suka ce babu. Ice ku ɗauko kutare na garin da talakawa da makafi da guragu da mai cutar da yake warkewa, kawai shi nan. To dandanan aka ɗebo su. Duk wanda Annabi Isa ya tsara da ya ba ka ci, in gurgu ne kai sai ka miƙe, in kuturu ne kai yatsu, in miskini ne kai sai ka ji jikinka ka rigarka sai ta cika da jigida ta dinariya. A to kuma kowa ba sai ya kama ba, kowa sai ya zo ya gutsura. To da yamma ta yi sai murfin ya rufe gidauniyar, sai ta koma ciki. Jibril ce to ya annabin Allah, za ta koma sai gobe kamar yanzu. Ka san kwana 40 ta tana sauka, kwana 40 ta. In ka duba Kisasul Anbiya'i, tarihin saukar gara daga sama, kwana 40 ta tana sauka ta koma, har ta kai ana sa ranaki. To aka gama, a taƙaice izama duk wanda yake cikin garin ba mai cuta, wanda bai warke babu shi, ba kuturu gaba ɗaya a wannan al'umma tasa, ba makaho, ba gurgu, ba miskini, kowa izama yana da kuɗi, kowa launinsa.
Canja, suka yi bulbul, suka yi kyau saboda cin wannan abinci na Allah da suka yi. To a nan sun yadda da Annabi Isa, sun kuma yadda da Allah. To wancan ta ɗaya musu ɗin nan sai zo gana da Annabi Isa. Annabi Isa ya ce, kaga wasu daga cikin mu za su sai da ni, wasu za su ƙi ni, wasu kuma za su yaƙe ni, wasu ma za su kashe ni, sai dai Ubangiji na ya tsare ni. Sai ce, me yasa ka faɗa ka? Sai ce, na ga alamomi a fuskar ku da yanayinku. Sai ce, to mu ko kaga zuciyarmu tana son ka, san da muke ma babu kanmu, babu ƴaƴanmu, babu kowa irin ƙaunar da muke maka. Sai ce haka ne. To a taƙaice Annabi Isa alaihi salatu wasalam tarihinsa ina da yawa, nan a cikin mu'ujizozinsa akwai wanda har yanzu ba a hauro kansu ba. Shi yasa dan saboda na san lokaci ne na sanyi, kowa yana buƙatar ije ya ɗan samu hutawa a gida, shi yasa sai na datso ƙarshen abin an gane. To da Annabi Isa ya gaya ma wannan, sai Abdul tare mutane ce, kun ji Annabi Isa ya ce wasu za su sai da shi, wasu za su ƙi shi, wasu za su kashe shi, wasu za su yi kaza da makamantansu. To bayan sun gama gaya masa wannan, sai suka shiga cikin gida, aka ce da Annabi Isa, to ga ɗaki da zaka zauna. Sai ce ai shi baya mallakar ɗaki, ka san shi tun da yake bai taɓa mallakar gida ba, bai mallaki abin hawa ba, bai aure ba. Shekararsa a duniya gaba ɗaya 33, kuma zai shekara 60 nan gaba zai dawo in shekarunsa, shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Akwai wani malami da ya taɓa cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, aka ja ba kunne, sai ce ya tuntuɓan harshe ne ya gano zai dawo. To ai dama an kai kuskure aka ce wani ku kaza ba ka ce kaza, to in dai ba ka tabbatar haka ba ne, to sai ka dawo sai ka gyara. To a ƙarshe yana cikin wannan suka ce lalle ya daure ya kwana a nan. Maryam ta ce masa, to abin da za a yi, ni ina buƙatar akwai wani abu da zan a Baitul Maqdis, ya za a yi? Sai ce to Jibrilu zai zo, zan roƙe shi kai ki. Kai ba za a koma ba? Ce zan zo, amma akwai abin da nake jira a nan. Maryam, Jibrilu izo, Annabi Isa ya roƙe shi ya kai ta Baitul Maqdis. Kaga ta da gida kenan asalinta. Shi kuma Annabi Isa ina nan gun Sardos. Da dare yayi, matan nan ta shiga ta ce, to ya kai annabin Allah, mutanen garin nan ta ɗaya musu ya ce da su kai Allah ne, kuma sun tafi akan haka, amma ba sa so ka bar garin nan, suna so su kashe ka, su ɗaure ka, su tsire ka, su rinka bauta ma a haka, domin in suka bari ka gudu shikenan Allah su ya bar garin. Ka ji matsayinka a gunsu. Ta ce amma dabarar da zan baka, suna can suna taro, ka huda wannan hanyar ka gudu. Sai ce a'a, a bari tukun a ga iyakacin tunaninsu. Ta ce wannan ni na ji da kunne na abin da suke faɗa kenan. Annabi Isa ya zo iyaka katangar, ya yi ƙofa kawai sai ya bata haka, inda kanka kai ba zai shiga ba, shi Annabi Isa a guje zai shige ta wajen. Sai ya ƙofa ƙarama sai ya bata kawai ta zama hijabi tsakaninsu da su. Ana nan ana nan, da dare kamar biyun dare ta ɗaya musu sai ya shigo, ya ce to Isa, muna so za mu gana da kai, mun gama tattauna kaza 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 da sauransu. Sai matan nan ta leko ta yi haka, ta nuna maku cewa riƙe shi suke so su. Annabi Isa yana tafiya suna cewa tsaya mana, suna tuttuɗowa gidan, suna ta shigowa, saboda akwai waɗanda sun yarda annabi ne, in sun san za a yi wannan kuma su ba su yarda ba. Su ko waɗannan ba su yarda annabi ba ne, sun yarda wannan ɗan Allah ne. Saboda duk yawanci idan Allah ya nuna wa al'umman baya aya, haka suke su fantare su zama kafirai. Annabi Uzairu alaihi salatu wasalam annabi ne na Allah, ba Yahude ne, mutanensa ya baro gida yana ɗan shekara 30 shi ma da biyar, yassa shekara ta 12, ya baro gida ya to gangaro ta Antakiya, sai tara alƙaryar gaba ɗaya duk sun mutu. Sai ya ɗauki jakinsa shi Annabi Uzairu, sai ya ɗaure shi ɗaya, sai ya ɗau buzinsa ya shimfiɗa, sai ya zauna kan buzun, ya ɗauko gurasa da inibi Gurasar ta tana ɗumi zai ci, da ya haka sai ga duk ƙasusuwan garin duk gashi nan duk sun mutu. Sai ce a'a, yanzu yaya Allah zai raya mutanen nan nan gaba? Yana faɗan wannan, Allah ya ce fa amata wallahu mai ata amin. Haka Allah ya gaya mana alƙur'ani. Allah ce muka kashe shekararsa 100, thumma ba'athahu, sai Allah ya tashe shi shekara 100 fa. Kala kam labista, Allah ya ce ma Uzairu, ka daɗe nan a zaune? Sai ga dab da yamma ne i zauna, kuma da yamma ruhinsa ida masa. Kala sai ya ce labistu yawman aw ba'd yawmin, ice yau ne kai, ai ban ɗazu ne na zauna, shashin yau ne. Kala Allah ya ce bal labista mi'ata amin, shekara ka 100 a nan a zaune. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, amma kalla abincinka, kalla abin shanka, bai jirkita ba. Shekara 100 taɓa gurasar ta ijira ɗumi gurasar, amma ba ta wuce ba shekara 100. Ha malam, ba dole ji tsoron Allah ba. Shekara 100 fa gurasar da ɗuminta ba ta wuce ba. Allah ya ce taɓa, ya taɓa, ya ji ɗuminta. Sai ya ce da shi koma go ɗaya, to kalli jakinka. I kalli turken jakin, sai ya ga jakin ya mutu, ƙashin ya daddage, turken ma babu shi, ruwa ya wanke shi. Amma shi inda yake zaune akan buzunsa, gurasar da i zauna zai ci ba ta komai ba, ƙarshe ma bata wuce ba. Sai Allah ce koma buɗe dama da jakinka dan ka san in na kashe ni mai tayarwa ne. Annabi Uzairu koma buɗe ya zira gun ido, sai ga inda ƙashin jakin ya narke itafi ya murgino, fatar ta dawo, tsokar ta tsiro, jijiyar jinin duk ya miƙe, jakinsa ya haɗu. Wani abu ya zo ya shiga ta tsakiyar kan jakin, jakin ya miƙe ya kuka. Ƙarshen aya Annabi Uzairu ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Sai ya fasa cin gurasa, ya ɗauki buzunsa ya naɗe, ya hau jakin, sai ya tafi gida. Yana zuwa ƙofar gidan sai ya ga duk alƙaryar ta canja. To shekara 100, amma shi yana nan a shekara 35, ko sakan ɗaya Allah bai ƙara ma ba. Kuma ya bar ya a gida ya shekara 12. Ya zo ya samu wani tsoho zai shekara 70 a ƙofar gidan, ya dukufa haka da sandarsa. Shi dattijo sanne ce yawa Allah, gidan Uzairu nake nema. Sai ce eh, Uzairu nan ne annabin Allah ko? Eh, ai nan ne gidan. Sai ce to ya za a yi na ga mai gidan? Sai ce ai ya daɗe da mutuwa wajen shekara 100, shi ya haifi uwata ba ni jikansa ne. Sai ga ga tsoho ga yaro, yaron kuma shi ne kakan wannan tsohon. To wanda Allah wa yake wannan? To sai Allah ima abu ka ji hankalinka ya tafi wani gun, kuma su gani suke karara. Iyaka ce haba yaro, kalle ni fa, ɗana ma ya fi ka. Ina da wani yaro ce masa Saddi, ce Saddi ya ɗauke haka. Yace to ka ga shi nan shekararsa 35, kalle shi kuma ka gan shi ya fi ka jiki da komai, ya ma kai za ka yi haka ma? Sai ce ai ni ma shekaru na haka, ai daidai wannan shekarun na ba gida. Sai ce to ai babata tana ciki, ba a kira wuta. In shiga ya ce wani yaro mara kunya wai ya zo ya ce wai shi ne babanki. Ta ce a'a, to ka ce wa mara kunya, annabin Allah ne, ba za ka ba addininsa ba, a ce da annabi wannan kalmar. Sai ce ai sai kin gan shi, ba shi ba ne, yaro ne. Ta fito da sanda, da ƙyar take tafiya. Ta zo ta ce wane ne? Ice ni ne Uzairu. Uzairu? Eh, Uzairu wanda na sani. Ice eh, babanki ba. Sai tsoho ce kai, ka daina zagin baba ta fa kai. Shi wannan tsohon kenan, saboda ya san wannan ya zai haifi uwarsa ta wace hanya. Sai ta ce to in dai shi ne, a nan ɗin bayansa an rubuta Uzairu Rasulullahi, a duba za a gani. Aka taru ana dubawa sai aka gani. To me Yahuda suka ce? Suna ganin wannan suka ce to Uzairu dan Allah ne. Haka Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani. Wannan fa abun kawai Allah ya nuna musu cewa ya girmi duk alƙaryar, duk a zamanin ba tsoho kamar sa, amma ga shi yaro, duk tsohon da yake alƙaryar ya girma sa, domin shekararsa 135, amma ga shi yaro ƙarami ɗan shekara 35. To haka Allah yake wa annabawa, mutanen sai su gigice kawai, sai su ɗauko kalma ta Allah sai su gaya wannan annabin. An gane ai. To wannan ce ta sa shi ma Annabi Isa mutanensa sai suke masa wannan. To da suka cika wannan gida, a ƙarshe ita wannan tsohuwa ta fito buɗe ta tsaya, ta cika da mamakin Isa, don me bai gudu ba?
Sai da ta ɗaya su izo kusa da shi, Annabi Isa sai sunkuya wannan ya kafa, sai ya fita ta nan. Ya zo zai fita gun, sai ya riƙe maka ya kasa fita, ijanyo kansa baya, sai ce to fa Isa ya gudu, a bishi. Suka bi shi a guje, wasu a dawakai, musamman shi ta ɗaya su yana suna gudu, yana suna bin sa, yana gudu, sai da ije kusa da wani dutse, ta ɗaya musu ya ka zai kama rigarsa, har ya taɓa nan ɗin Annabi Isa kaɗan. Allah ce da Jibril, taɓa mana shi. Aka taɓa ta ɗaya musu, sai kayan Isa i koma jikinsa, siffar Isa ta koma jikinsa. Annabi Isa ya dutsen, ya tsaya yana mamaki, a shi ya kasa taɓa dutsen. Suna zuwa suka riƙe ice, ya yi nan ga icen, suka ce ga ka, ai kai ne, kai ne. Shi ne Allah ya gaya mana Alƙur'ani ko wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Haka Allah ya ce. Suka kama wannan ta ɗaya musu, yana cewa ya haura nan, suke da ba Isa, ai suka tana nan taka ce Isa. Shi a ransa ya san ta ɗaya musu ne, Isan ya haye nan, su kuma a gunsu Isan ne. Suka kama shi, suka riko shi, aka dawo da shi cikin gari, suka ce ai shi ne. Suka ɓallo itacen dabino, suka yi masa saliba, cross ɗin nan, suka riƙe shi, suka ɗaɗɗaure shi, suka ɗau kusa suka kafa a hannayensa, suka kafa a ƙafarsa, suka kafa a goshinsa, suka yi ta yin drawing ɗinsa, suna zana shi a jikin dutse cewa ga wannan Allah ba zai gudu ba. A haukansu shi ne fa akadinsu, wannan cross ɗin da suke shi Isan ne. Ka ji fa akadinsu kawai wannan. Kuma gashi Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su saliba su haka din ba, walakin shi biya lahu. Amma mun ɗauki ɗayan su mun buga misalin Isan, sun kama sun ce Annabi Isan ne. To mu Alqur'ani ya gaya mana komai, duk abin da aka yi sai Qur'ani ya ce a kaza aka yi, ba kaza aka yi ba, kaza ne. Kai kuma dama shugabanka mai gaya ma sirrin wa'ancan shine Allah. To ya zai gaya ma? To ga zancensa na shine Alqur'ani, an gane. To kaga Alqur'ani sai ya gaya mana. Shi sa in kaga mutum da wannan shi akadinsa Annabi Isa ne. Kai ko matsayinka na mumini akadinka ka san ƙarya suke. Annabi Isa ina nan, zai dawo nan gaba. Kabarinsa ina nan tsakanin kabarin Annabi Muhammadu da kabarin Abubakar da kabarin Umar, a tsakiya nan za a binne Annabi Isa dan Maryam a Madina. Idan ka ɗauki Kashiful Gummatu, wannan littafin babin ƙarshe duna alƙiyama ne gaba ɗayan ka ɗauke shi. To ka ɗauki manya-manyan alamomin alƙiyama, akwai ƙanana, to akwai manyan. Manyan shine Allah zai ruwa na hayaƙi. Idan ya ruwa na hayaƙi, subhanallahi, duk abin da Bature ya sarrafa shi wallahi ya daina aiki. Idan a jirgi kake zai zama toka, sai dai kuwar gaje, ko ka mutu ko kai rai. Idan a mota ce toka za ta zama. An gane, duk wani abu da Bature ya kago, su bindigan nan, su wutan nan, komai sai dai a koma gargajiya asali. Shi sa duk duniya fa, duk duniya sai kowa duk inda ka je sai ka ji ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Idan wannan zamanin izo kenan. Wannan ita ce alama ta farko. Duk abin da Bature ya Allah ya lalata shi da wannan hayakin na ruwa, sai ruwa ta yi karanci, a shekara sau biyu za a yi ruwan sama. Ana tsananin wannan bala'i da musiba, sai wani da ake ce ma Addajal, shine Dujal, sai i bayyana. Dan wata rana Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya fito shi da Umar, yara yan ƙanana haka suna zaune. Annabi ce kai ku zo nan, suka to a guje. Sai ɗaya ya tsaya a cikin su, wani murɗaɗɗen yaro. Annabi ba su dabino, kai zo mana. Sai ce da Annabi kai ma zo. Annabi ce a Umar, ka ga wani yaro? Sai ce ya ma'aikin Allah, wannan wani yaro ne, ya kamata in je in daki kansa. Ya ce a tsaya. Haza bala'un la bala'un mithluhu min ladun Adam ila yawmil qiyamati. Wallahi Umar, wannan bala'i ne, wannan yaron ba bala'i kamar sa tun zamanin Adam har zuwa alkiyama, ba bala'i da musiba kamar wannan yaron. Wannan shine Dujal, idan yazo zai tafi da 'ya'yan mutane da yawa. Sai ce a bakin Allah, ai wannan in nemo wani dukan a nan zai mutu, ba zai tashi ba. Sai ce ai qudiyal al'amr, tun Allah ya kunta al'amari, abin da zai faru kenan. Istidraji Allah zai ma za a ɗauke shi. Ana cikin maganar sai ba a gan shi ba. Annabi ce ka gani ko? To shine zai bayyana. Idan ya bayyana shi Dajjal, sai wani malami da ake ce mu Mahadi sai ya bayyana Iran. Wani babban annabi Da ake ce ma Buliya, amma sunansa mashahuri Haddur. An gane, wato Annabi Haddur alayhi salatu wasalam, wanda suke tafiyan nan da Annabi Musa dan Imrana. Shi kuma sai i bayyana a wajen Masar. Sai wani ana ce mai Isa sai i bayyana a Damashka shi kuma. Amma wa'annan suna matsayin kamar malamai ne. An ce shi Mahadi yana shiga Maliya, sai ɗauko wata warƙa, a jikinta akwai Alƙur'ani. An jirkita wannan Alƙur'anin duk, an fitar da ayoyinsa, sai Mahadi zo da wannan, shine tatacce cikakke a nan gaba kenan. Ya karanta shi, ya haddace shi, ya tara ɗalibai da yawa. Haddur sai zo gunsa, sai karɓa, shi ma a nan zai haddace shi, sai koma can ya tara ɗalibansa. Shi ma Isa izo ya karɓa, ya haddace, ya koma ce ya tara ɗalibansa. Wannan yana jin labari ga Malam Isa, ga Malam Mahdi, ga wani ana ce Malam Haddur, ga kuma ɗan iskan Dujal kenan. Idan wallahi ya ɗebi ƙasa ya ce zama gurasa, ya watsa, adadin ƙasa adadin gurasas. Da an taru a gabansa, me kuke so abinci? Sai danka, sai watsa, sai abinci faru. To wannan ita ce alamomi manya-manyan. To idan wannan lokacin ya faru, sabai suka ce, to ya ma'aikin Allah, yaya abincin mutane yake a lokacin? Ice abincin su biyu ke zama, abincin mala'iku da kuma godiya da kaɗan. Me abincin mala'iku? Ce subhanallahi. Abincin su la ilaha illallah. Idan mala'ika ya ce subhanallah, su sai ji ya koshi da abinci. In yi ce la ilaha illallah, kamar kai ne ka ci abinci lokacin da kake jin yunwa, ka sha ruwa lokacin da kake jin daɗin sa. Shine abincin mala'iku. To shine abincin muminai a wannan lokacin. To a ƙarshe wa'annan suna jin labarin wannan, wannan ya ji har su haɗe gaba ɗayansu. Wa'annan Yahudawa da Nasara ne dama, fannin Laraba su kuma daban. Shi kuma Dujal ya ɗau mutane za su yi ukun wa'ancan. Dama biyu ake raba duniya ta wannan zamanin. Duk wani abu da zai sadar da shi babu, ma'ana irin su wayannan babu, kamar inda na faɗa ɗazu, duk abin da zai sa kai sauri ma babu. An koma raƙumi, doki, jaki, shine abubuwan hawa kai nisa a kansu. To a ƙarshe dai wa'annan guda uku sai su haɗe, sai su ji labarin ga wani ya bayyana, shine Dujal. Sai a ce to wa za a aika masa ya kiransa zuwa addinin Allah? Domin me? Ya tattara Bani Isra'ila, ya ce musu shi Allah ne, shine istidrajin da Allah ya masa. To sai a ce wanda ya kamata ije shine Haddur. Haddur sai a bashi runduna, sai ya tafi, ya je ya samu Dujal su muƙabala da shi. Ice na kawo maka ne saƙo daga wajen malamai, ka ce kai Allah ne, kuma ƙarya kake, ga Alƙur'ani wanda Allah ya saukar ga bawansa ma'aikinsa Annabi Muhammadu, mu ma kuma a kansa muke. Sai ya ce da su, to mene ƙarya a ciki? Ku kama Haddur. Sai a kama Haddur, idan a shi gida uku da takobi, sannan ya ɗebi ƙasa in watsa mai, ce kun bi izini, tashi da izini na. Haddur ya haɗe, sai ya miƙe. Waye ne? Sai ce kai kafiri ne. Shi sa manzo Allah ce ba dan Haddur da aka tura ba, in wani ne aka tura kuskure zai. Yana tashi, waye? Sai ce kai ne. Shikenan ya zama kafiri, sai ya zama abunsa. To shi Haddur masanin Allah ne, saboda haka sai la'ane shi, sai ce to ka je malaman da suka tura ka ce na fi ƙarfin su. To sai ya ɗebi wannan runduna ya koma ya ce da to gaskiya mutumin nan sai an madda gaske, duk inda kuke zaton sa ya fice nan. Sai da ya datsa ni gida uku ya tashe ni, amma na san ƙarya yake. Imani na yana nan da Allah, yana gayin wannan sai na ƙara ƙin sama a lokacin. To in wani ne ba ni ba zai iya zama a matsala. To ƙarshe sai a ce to abin da za a yi a yake shi kawai. Dama ta kubba ne, mashi ne, kibiya ce, gora ce da makamantansu. Abin da Bature ya taɓa ya lalace, babu shi. To shi ne suke towa, kowa ya haɗa runduna su zo su uku, su zo ga rundunar muminai ga ta kafiri, su muƙabala da shi. Annabi Isa ya ce ma kai ka sani cewa fa Allah shi ya halice ka, ya halicci wa'annan da kana su ga addini, kuma wannan zuwan da muke kanka gan mu yan kaɗan, mu muna tare da Ubangiji. In dai muna tare da shi, na tabbatar ma sai ya ba mu nasara akan ku. Sai ce to mu buga mana. Annabi Isa sai ce da mutanensa, ku yi ta karanta sai zamul jam'u wai walluna dubur. Wannan aya ita ta sauka ma ga Annabi Muhammadu.
Sanda ya hango ga kafirai a yaƙin Badar sun yi layi da kwari da baka da mashi, shi kuma annabi ya ga mutanensa 'yan kaɗan, wa'annan su 800 da musamman Allah su 313. Sai ya duba ya ga cewa wa'annan mutanen ya za a yi? To sai Allah ya saukar da wannan, sai hu zamul jam'u wai walluna dubur. Wannan rundunar yanzu za mu wargaza ta. Allah ya ce mu tarwatsa ta, su juya kuma mu bayan su. To suna karanta wannan, annabi Isa ce su ta karantawa, su ɗauki tsakuwa su tofa a jiki su rinka amfani da ita. To duk wanda tsakuwar ta samu an jefa, bayan ta kashe shi, in ta taɓa wani shi ma matacce ne ita wannan tsakuwar. To a taƙaice suka yaƙe, suka yi musu fata-fata, suka kama Dujal, suka daddatsa shi, suka yi rami, suka saka shi a ciki. Har ma shi Mahadi ce a haɗa mai wuta, suka ce a'a, wutar sai Allah shi zai wannan azabar. Su dai abin da za su su yaƙe shi, su kashe shi, kuma sun gama aikinsu. Suka zuba ma duwatsu da ƙasa, suka tura ƙasa, suka rinƙa yaƙar waɗannan Bani Isra'ila da ainihin Nasara, sai da duniya gabar da yamma, kudu da arewa, duk wanda ka gani ya da Alƙur'ani kuma ya da Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. To shine Annabi Isa yake cewa zai koma Maka, daga nan kuma zai dawo Madina. To shine yake zuwa Maka ya komo Madina, an gane. Shi Annabi Isa bayan ya dawo kenan duniyar, dan na yanko tarihin ne. To a ƙarshe ike mutuwa a nan, kuma ake binne shi a tsakanin kabarinsa Abubakar da Annabi Muhammadu. To shi ma shi ko Mahadi sai da Maka, ya zo ya tarar mutanen Makka suna fanɗarewa, iyaƙe su, ya ruguza jikin Ka'aba. Shi Mahadi wannan shi sa ga su Maka idan wani fitinan ne ya bayyana a Iran, sai su rinka tunanin to wannan ko shi ne wanda ake faɗa ɗin ne. Hankalin sai ya rinka tashi, saboda shi kaɗai ne wanda zai iya zuwa ya shiga cikin Maka ice sai sun canja, iyaƙe su, har ma ya ruguza jikin Ka'aba, sannan a zo a gyara ta, sannan ya gyara musu zama su ko mutanen Makka. To sannan a ƙarshe shi ma Mahdi ke rasuwa, shi ma Hadir ya rasu, sai a rinka ɗauke mutanen kirki ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, sai sun gama mutuwa sai mutane su koma kan kafirci. Manzo Allah ce alƙiyama ba ta tayi sai akan yan iska. Duk wanda ka gani a zamanin ɗan zina ne, ba ɗan halal. Har ma ake cewa idan mutum yana zina akan hanya, mai imani idan ya taho shi ne zai ce kai, maimakon ku yi a nan, ku ɗan koma bayan can mana, zai ba yan sutura. Ba hana zai ba, a'a, a lokacin ba a yin umarni da alhairi kowa ne da shari. A'a, koma daga can ku yi, ba hana zai ba. Wai wanda shi ne yake da ɗan wani abu a ransa kaɗan, ce to a kansa alkiyama take tashi. An gane ai. To wannan shi ne a taƙaice, kamar inda na ce saboda akwai lokacin sanyi, shi yasa na ɗan rarrage wasu. Wannan shi ne kaɗan daga cikin tarihin Annabi Isa ɗan Maryam. Kuma Allah ka ƙara mana imani da annabawa baki ɗaya da kuma ƙaunarsu baki ɗayansu. Yawwa, to an gane ko? Wato kamar inda na faɗa a ɗazu, shi dangane da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, yanzu wannan Annabi Isa ne, ai tarihinsa ba shi kenan ba. Fannin mu'ujizozinsa ya tayar da samu ɗan Annabi Nuhu ma. Akwai annaba da ya tayar shi kansa Annabi Isa, kuma ya kama wasu abubuwa ya yanyanka su, ya cakuɗa su, an soya su, ya dake su sun tashi. Duk Annabi Isa ya wannan. To ba mu sani, kamar inda Annabi Isa ya wannan, duk annabawan Allah wasu daga ciki Allah ya ba su. Annabi Musa ɗan Imrana ai shi ma yayi ko? In ka ɗauki Bakara, ita kanta Bakara, me dalilin Bakaras? Ba saniya ba ce? To me dalilin da yasa aka ce Suratul Bakara? Ai akan Annabi Musa ne ko? Duk da lokaci ya tafi. Annabi Musa ɗan Imrana, dalili wato wani mutum ne, mutumin kirki a Bani Isra'ila, yana da mace, yana da uwa, ina biyayya ga uwarsa, ta ba addu'a. Sai ta ce masa, kaga ga wata saniya, ni ina ganin da wuya in ci gaba da rayuwa, amma ka ci gaba da kiwonta. Ice to baba. Ta mutu. Shi kuma ya riƙe wannan saniya har ya aure, matarsa sai ta ciki.
Sai ce mata, to kin ga saniyan nan mahaifiyata ce ta ban, kuma na san ta ban saboda darajar biyayya da nake mata. Kina kyautatan kina biyayya, to ɗan da zaki haifa shi ma mai biyayya ne, domin ni ma na fi uwata. Idan ya girma ki ba shi wannan saniya, amma saniyan nan tana da abin mamaki, zo mu je. I fita da ita bayan daji na Masar, can an je gaban gidan Fir'auna. Ice mata, to a nan zan ajiye saniyar, idan kin so ganin ta abin da zaki ce, saniya fito da izinin ubangijin Annabi Musa dan Imrana, za ta fito miki. Idan ya girma ɗanki sai ki bashi isiyar, sai ku samu abin da za ku riƙe kanku. Ta ce to. Saniyar nan tana nan tana nan, matan nan cikin yana girma, baban nan nasa ya rasu, ta haifi wannan ɗana ta a taƙaice i girma. Ta ce to babanka ya ce akwai wata saniya, kaji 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 kaji. Ya ce to mu je an ganta. Ta kiran can suka tafi can bayan Masar. Ta wata ce saniya fito da izinin ubangijin Annabi Musa dan Imrana. Sai ga saniya ta keto ta daji a guje, ta zo ta tsaya kyakkyawa bulbul da ita kamar ba kashi a jikinta. Kisa Allah ya ta siffata saniyar. To ga ta nan, ya za a yi? To babu, ai sai a siyar tun da gashi an muna matsala a sai da ita kaza kaza. Ta ce to ka je ka siyar. Nawa zan siyar? A ka je inda ciniki kama sai ka zo ka gaya. Ya ce to. I fito da wannan sa Annabi sa sai ce da Jibrilu, to aiwa ƙasa da ita. Ce ka kira ta kawai. Annabi sa ce to iyo nan ƙasa. Sai ta tawo kawai gun Annabi Isa, ta zo kusa da shi, ga ta ƙasa ƙasa, kowa ya ka zai taɓa, suna ta leƙa su ga meye a ciki. Annabi Isa sai ce to Jibrilu, ya za a ɗauko? Ce ka ɗauko mana. Yana miƙa mu sai ta buɗe haka, sai aka turo akwatin na azurfa. Duk wanda ike gun sai da idan ta ya haskaka, yana ƙyalli yana sheƙi. Ya fito ya tsaya haka, ga girgizan gashi a tsaye haka gidauniyar, ba tare da Annabi Isa ya riƙe ta ba. Sai ce to al'umma ta, ga abin da kuka roƙi Allah. Kun san na gaya muku Allah mai iya komai ne. To ga girgijiya ta zo, ga abincin da kuka roƙa. Su waye za su fara ci? Suka ce kai kai za ka fara ci. Sai ce ani na imani, ni annabi ne. Ai annabi in ya mu'jiza ai shi ba ta amfanar da shi, wanda bai yarda ba shi take amfanar da shi domin ya samu imani. Suka ce
Amma kaga shi ya riƙe shi a hannunsa. Munasabar wannan sai Allah ya ce lokacin da ya ce da babansa Azara, sai Qur'ani zo mana da Azara. To kaga idan mun duba za mu ga cewa me aka tura Annabi Ibrahim, ka je ka yaƙi gumaka a yi rage-rage da su, hanyar da gunki ya kakkabi ya ce to. Amma sai da shi a ƙarshe mai Azara ya masa kiran sai ya ce kai Ibrahim, lokacin bautar allolin mu ta yi, akwai filin idi za mu je da kai. Ɗauke ni aka share waje, aka ɗan gunkin Annabi Ibrahim aka ajiye ma abu ɗaya. Lokaci ya ce za mu je za a yi wannan bauta, amma kan aje ka ɗauki wannan gunkin, wannan Allahn ka sai da shi kaza, wannan ma Allahn ka sai da shi kaza. Annabi Ibrahim bai Musa ba, da sai ce haba baba, Allah ya ce ka a bautar gunki, dan me zan sai a ce a'a. To baba wannan ne eh nawa za a siya? Dinariya 100 rungume. To baba ba a je. Ya kai ta riƙonsa har Azar iji daɗin shafa kan Annabi Ibrahim saboda wani biyayya. Kaga bai ce ba shi ba. Shi sa aka ce kamar yanzu aka baban ka ya ɗauki ya ce in ga sha, Allah ya ce kar ka sha, baban ka ya ce ka sha, za a yi. Manzo Allah ya ce karɓi giyas. Ka ce to baba sha za a yi, ka buɗe ta ma ka jijjiga ta yana kallo, ka tafi kamar za ka ja kana nema ka ɗaga, sai ka kewaya ba sai ka bulbular da ita ƙasa. Ka bi Allah kuma ka bi manzon Allah, ka bi Alƙur'ani. Amma da aka ce ba za a sha giyar ba, Allah ya ce kai in sha kai, a ka kuskure, ka saba addini, ba kai biyayya ba, ba haka aka ce kai ba. A gabansa in ba sa ake dole yanzu za ka sha ba, to anan sai wa'azi shigo, baba ka ce in sha, Allah ya ce kai in sha. Ka ga haka Annabi Ibrahim ya ita da gunki, sai da ya bar cikin gari gaba ɗaya, sai ya kiba gunkin a ƙasa, ya sa igiya ta rama ya ɗaure ƙafar gunkin daga hagu, igiya ga igiyar baya. Ina tafiya, man yashtari, wa zai sai abin da zai cutar da shi ba zai masa amfani ba, baya magana baya ji, sai dai a juya shi nan a juya shi nan. Ya gama kewaye gari, ana so a yi wa shi Annabi Ibrahim magana, ana tsoron wannan isa shi ne Azara. Ike tab sannan da ya dawo kusa da gida sai ya kwance ike irin ne gunki ya karkaɗe to.
Baba ce na'am, ya baka siya bai ce ai ba a siya ba. Kashi nan ki karɓa, ai ganin an goge, hancin an goge, cikin an goge, nan gwiwa an goge. Ce ko zan ka kai ce a baba dan tambaye shi kaji, yana so ya mai wa'azi, tambaye shi kaji, ai ba magana ce ba na to abota abin da baya magana kuma an kiransa Allah. Sai ce to kai ma haka kenan, ka ga bai fito ya mai fito na fito da shi ba, to haka ake so. In baba ka ce ta ce yi kaza, kar ka ce ni fa an dame ni, ko ka buga kafa ko ka ɓata rai, tunda Allah ce wala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Haka Allah ya ce. Uffin fa magana ɗan ƙanƙanuwa Allah ce kar ka ga uwa ko uba, wala taqul lahum uffin, uwa da uba kar ka ce musu komai, ne zaka ga musu sun ga mai halaka. Wala tanharhuma, kar ka musu tsawa. Allah ce wa qul lahum qawlan karima, ka gaya musu magana man ta girmamawa. Allah ne fa yake baka shawara abin da za ga uwa ko uba. Kuma ka bi Qur'ani wancan Allah ne, kuma ga shi Qur'ani ya zo ya gaya ma adabin da za ka yi musu, dan ba za ka ba waye kai in har baka ba kenan baka yarda ma da Qur'anin ba, domin Qur'ani ne yake baka umarni ce ka yi kaza ka bar kaza. Haka aka yi. To shi sa wajibi ne a kanmu mu tsaya tsayin daka mu girmama iyayenmu. Idan muka ɗauki Abu Lahabin na cikin tabbat yada wanda Allah ya tsine masa albarka da wannan aya, kowa san wannan sura ta tabbat yada. Wa Allah ya tsine wa? Abu Lahabin. Abu Lahabin ɗin nan fa da shi da mahaifin manzon Allah mahaifinsu ɗaya, ɗayan Abdul Muttalib ne. Amma Abu Lahabin sai ta kai wata rana dab da manzon Allah zai zama arusi, wato zai aure. Abu Lahabin zai samu ce to kana so kai aure, a ina za ka zauna ne? Abu Talib ta ce a ya za ka ce na zauna ga gidan mahaifin can, gidan Hashim ne, nan gidan Abdul Muttalib ne, gidan kaka da gidan kakan kaka, duk inda yake so nan zauna, inda za a tsaga a baka haka za a tsaga a bashi. Sai Abu Lahab ya ce ba za a taɓa yin haka ba. Abu Talib ce to shi ya tsaga nasa a bashi. Aka tsaga aka biyo Abu Talib, sai ce ya je manzon Allah wajen, kuma igina manzon Allah wajen. Abu Lahab sai ce ai ba zan haɗa katanga da wannan ba, wai da manzon Allah ba zai katanga da annabi ba. A sai nawa sai ya siya, Abu Talib kuma isiya a gunsa ya haɗe manzon Allah shi. Aka bai manzon Allah, to shi ƙarshe Abu Lahab inda ya koma kwarin ruwa ne, ruwa izo cinye gidan nasa, ana ta kuwa ina manzon Allah ne ya zuwa ya ce ya amina Abu Talib, ga ɗan uwanka can Abu Lahab, ka ji abin da ya annabi kamata ya inda ka siya ɗin nan abin mai izo ya zauna, ice duk abin nan da ake ma ce ba komai, wata ran ba zai ba, saboda annabi nuna girman uba. Kaga domin annabi ne na ƙarfin da ake so ɗaya ta umurna da manzon Allah, kullum ake yi annabi ake. Amma ga annabi ya ce masa, sai ce da Abu Talib a taimaka a ban masa, kar a yi dariya a cikin Maka. Ɗan gida ya sai da gida bai da komai, kuma bai san inda zai je sai dai tafi daji. Yace ni a tunanina ya baba a bashi gidan nasa. Ce to ka biya masa. In ya sama ice amina inda aka siya ɗin nan an bani, ni na baka. Haka ya ɗebo kayansa idawo, kuma da idawo ana aiko annabi sai wata sabuwar gaba, shi zai ɗauki ƙarti manyan ƙarti kafirai ya rinka shiga da shi gidan manzo Allah, ya faɗi wannan har dai Allah ya tsine masa albarka. Kai ma duk da wannan da aka yi ma, duk da wannan abubuwan da ya ƙarshe annabi ya fi ƴaƴansa da Ruqayya da Zainab, sai kira shi ce Amina zo, ina Utuba da Utuba ƴaƴan Abu Lahab kenan. Sai ce ɗaya na ba shi Umma, ɗaya na ba shi Zainab. Ka ji abin da annabi ya wani karamci, ba ya son annabi amma ɗaya ƴaƴansa ya ba shi, ya bai ƴaƴan nasa. Duk wannan annabi ina nuna mana kar a sake a yi gaba a cikin gida. Gaba ta fita ba addini ba ce, tana ruguza ma addini in ma baka shina ba. Kaga manzo Allah ma'aiki ne na Allah, amma ga abin da yake nan. Ƙarshe da abubuwa suka matsa ido yana gaya annabi magana, ƙarshe Allah ya maimar da rabin shi ya tabbata da yaƙin. Ai annabi nuna zai faɗi kalmar, sai Allah ce tabbat ya da abi lahabi wa tabba anta abu lahabin. Allah ce kai ne mai kaza mai kaza, aka tsitsire ma albarka.
Annabi yana ji ya gaya masa, sai zai ce ina Utuba, ina Utuba, ku je ku tofa annabi ya ku saki yayansa, ubangijinsa ya tsine min, ya daɗa raba tsakaninmu da shi. Duka aka yi ɗayan yi je ya sake ta, ɗayan kuma ya je ka koyo sa gaban annabi yake ta tsima yana so ito ba ya kasa tofa sirikinsa fa, amma baban ne ba shi umarni je ka kai annabi kaza. Shi kuma annabi ne na ta nuna cewa wannan baba ne a gunsa. To kuma ga aya ta zo ma an tsine masa albarka, an kore shi ya zama kafiri. Amma dai shi dan ya nuna mana ya biyayya ga uba. Shi abin da ya faru kenan. Allah ya ce da mala'iku to wa zai kare wa wanda za a tofa a fuskan ma'aikina? Mala'iku suka je wannan ice Jibrilu na zuwa sai ya kare su kawai, ya rufe su da fuka-fukai, yana tofa sai Jibrilu ya riƙe. Ya Ubangiji ne za a da shi? Ya ce Muhammad fuskarsa, aka watsa ma fuskarsa. Annabi ce Allah haɗa ka da kare daga cikin karnukansa. Yana busura aka ce sham a kwance a cikin ayarin yan tijar yan kasuwa. Sai ga wani zaki ya fito daga yamma, kowa yana gudu, kowa yana gudu. Zaki ne cikin gari izogin yan kasuwan nan isansa da wannan isansa da wannan, sai da ya zo kan Utuba aka ce Utuba igatse shi ana isa shi a baya sai maka. Izo da shi kusa da Ka'aba, kowa ya taru a garin. Haka irin ya galgala shi a nan, duk wanda ije zai taɓa shi sai ya kandare shi ma. Mutum uku ne suka mutu abokansa da suka je taɓa shi. Zaki yana gama kashe shi shiga Ka'aba aka rasa ƙasa ya sama ya bata, mala'ika ne. Saboda mu ya taɓa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, Allah ba shi raddi. Amma annabi yana nuna mana irin ƙimar iyaye. Wani mutum ya taɓa zuwa aikin Ka'aba, wato aiki, wato ana share Ka'aba a gyara cikinta. Yana daga cikin wannan annabi ya yare, ya zo an gama aiki an yi komai, sai ya tsaya haka ya dafa itacen Ka'aba haka. Sai annabi ce kai saki itacen nan, sake shi, sai ya sake shi. Sai ce kana daga cikin wanda kai aiki ne? Ce eh kai kayi aiki gashi ya kamata a ce wanda ya share wannan daki, duk wanda ya zo wannan aiki na haji ana fitar da wani lada na wanda suka share ɗakin Allah, amma kai baka daga ciki, koma daga can ma ya koma. Sai annabi ce da matsawa ya ko matsawa, sai ce ƙara matsawa matsawa, ce har suna wani abu ne, ce wani abu kai duk inda ka taka zulufai ne suke tashi a wajen. Ya Rasulullah wani irin zunubi? Ice lalle ba kwa shiri da babarka, kuma ga ka to gun Allah, kuma Allah ce kar ka sake ku bata da ita. Me tema ka bata? Abin da tema shine jari ya ɗauka ya bai ɗanta ƙanansa kenan, ya ɓata yi bashi ya ɓata, ta ce ƙara ce ni ba zan ƙara ba, in kina da shi ki bashi, kuma ya toyo maka. Wannan zunubin sai duk inda ya taka sai ya zama laifi, duk inda ya taka zunubi ne. Annabi zai kore shi. Kaga idan mun duba za mu ga cewar idan mutum yana da iyaye wajibi ne ya kiyaye haƙƙin iyayensa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ita uwa Allah ba ta wani matsayi guda ɗaya, ita ce wacce za ta ɗau cikin ɗa. Yayin da ta ɗau cikin nan abinci ba kowanne za ta ci ba, in ma tana so tana ci amayar da abincin za ta, in ruwa ne ta amayar da shi, har sai wannan mani ya canza kalarsa ya fara zama gudan jini. Sannan wani abin ya tsaya, wani abin ta ji ba ta so, ga abin ta zai ta ce kuli-kuli take sha'awa, ko zogale ko tafasa ko kawai ta tuno ɗan wake, dukkan abinci ba za ta ci ba in ba wannan abin ba. Shi ne take tunanin in ta samu za ta iya ci. Wata ma sai da ƙasa za ta zo ta ci, wata ma sai za ta je kawai ta buɗe ɗoyin ta shaƙe shi ta fito, shi kenan, shi ne abin da cikinta yake so. Amma so take wannan ɗan cikin ya rayu. Haka fa za ta yi ta yi, ta ɗauki nauyin wannan ciki wata 9, wata ma sai ka shekara a cikinta. Wata 9 nan ba a daɗin ta take ba, kuma ta san ko ta haihu ko ta mutu, duk mai ciki haka ake mata gani. Wani guri da Allah shi ƙarami zai buɗe itale ka fito a haka, wannan hannun a nan, wannan a nan, da za a sami kuskure hannu ɗaya tsaya ɗaya a haka, ta sami kuskure. Da ƙafa za ta fara fitowa an samu matsala. Da za ka girma da yawa a ciki an samu matsala, sai a ce sai an mata operation, sai an je an tsaga an yanka an fito da kai ko ku mutu tare da ita. To wannan fa uwa ce take da wannan alhakin, ita Allah ya biya wannan renon a ciki. Sai.
Kai wata 9, sannan in ranar da za ta haihu ta zo, an rinka riƙe take nan tana ihu tana kuka, wata a nan za ta yi kashi ta fitsari. Matan da sun san wannan, kashi suke da fitsari. Wata ko ake ba ta ɗaki sai ta tsuguno sama da uku kan ta haife ka. To me ka gaya mata? Sannan ta zo ta haife ka, wata ma sai ta ƙara kanta farjin da ma'ana ɗan tsage an ɗinke mata ko an bata magani ta sha. Amma tana haihuwar ka wata sai ta ɗan suma kaɗan na shiɗewa ka faɗo, sannan ta koma normal kaɗan. Abin da za ta fara yi, ta kauce daga jikinta kar ta danne ka, kuma shi kenan sai ta ɗauki tsananin ƙauna ta ɗora ma ko ta ɗora miki. A zo a cire ka daga cikin faya, in kuma ta fashe shi kenan a cire ka daga cikin jini, a wanke ka, ai ma kaza, ai ma kaza. To tun da aka wanke ka kuma ta shiga cikin tsimma, shi sa aka ƙyale ta kwana 60, ko te sallah ko katte, a batta ta huta. Kwana 60 shine cikar mace ta gama nifasi. Duk da malamai sun ce ko da a ranar da ta haihu jinin ya ɗauke cak, za ta iya wanka ta alwala ta sallah. Amma dai hadisi na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ya ba ta kwana 60 ta yi ta wannan ibadar da ta tsaya ta yi, shi sa aka ba ta wannan hutun. Kashi, fitsari, kullum aikin ta kenan naka. Kuna kwance da ita kana sasanninta, kana tsotson mamanta, ta juya kanan, in kai kuka ta yi, idan ka biyu idan ta biyu, ƙiri kai ita ma ƙiri, kullum ya kike da ita. Haka za ku ta raba garare, kai ne gidan ma kana can kana da wata mace ta tafi wani ɗakin gabata a nan, sai ta ɓata sama da tsumma bakwai biyar a dare ɗaya, amma duk bai dame ta ba. Tana cin abinci kai mata kashi izuba kan hannunta, ta yarfar da shi, wata mata manta ci gaba da cin abincinta, kai kashi a kwananta ta yashe iyagun ta zubar, ta ci gaba da ci. Wannan kai ne ko kuskure aka samu kana cin abinci ta tsartar da ya zuba a ciki, in ka baka ci idan ta dawo abincin ma ka daina cin sa kenan. Wannan haka ake yi. To ita duk da ke ma wannan ba, ai ita ma mutum ce kuma tana da tsaftar, amma sanda take ma ne ijan gefe wannan. To haka ba za ta da ka fara wayo ka fara yan haƙora sai cizo, ka matsa kan mamanta ka gartsa, wani ma ya fasa shi, kuma dole ta sake baka wannan mama. Me za ka yi ka biya babanka? Baka da abin da za ka biya ta. Me shi ba shi sa manzo Allah ya ce in duniya ka samu ka ce baba duk duniyar nan ta ce na baki, annabi ce wallahi baka biya ba. Abu ɗaya tak na kai ka biya uwa, ka same ta baiwa ce, ka siye ta da kuɗinka, ka ce na yan taki, shi ne ka biya ta, shi ke nan biya. Amma wallahi in bar da wannan ba ka da wani abu da za ka yau a ce ka rama mata, babu shi. To wannan fa duk Allah ne ya tsaro mana wasu a cikin Alkur'ani irin hidimar da uwa take ma. Haka ba za ta yi ta tafiyar da kai sai ta yi shekara 2 tana renonka sannan ta yaye ka. Idan Allah dan Annabi, idan wannan tsofaffi baka bi su da kai ko me za ka yi? To wannan shawarwari ne wanda manzon Allah ibe ɗan uwa musulmi, Qur'ani ya ba mu shawara, in kana so ku zauna da Allah lafiya to ka bi uwa, ka bi uba, wajibi ne a kanka. Su bin su farilla ne, ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne, a an ce ma wajibi ne. Ka san ko abin da aka ce ma wajibi ne an gama magana. To saboda haka ƴan uwa musulmi, yana da kyau tunaninmu gaba ɗaya ya canja. Wata rana a Madina Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yana zaune, ice da sabai kai kowa da kowa ya gaya wa matarsa kar ta sake taimake, kar ta sake ta fita daga nan gidan ta faɗa nan gidan makota ba tare da izinin mijinta ba. Sabai suka je suka faɗa. Sai ga wani matashi ya zo murnan, ya Rasulullah, ni ma na shirye shirin yaƙi. Sai annabi ce kai babarka tana nan da rai? Ce eh. Tsohon ce yana nan. Ce to ka je ka tambaye za ka bi Annabi Muhammadu yaƙi. In sun ce ka bi ka bi, in sun ce a bin su yaƙi ne ka zauna ka bi su. Ya tafi ya samu babarsa, za mu yaƙi da Annabi. Ta ce to yaushe za ku dawo? Ya ce ai ban san ranar da. Ta ce je ka tambaye yaushe za ku dawo. Yana zuwa Annabi ce to ka ga ba ta son tafiya, ka zauna wannan zaman ya fi ka bi ni yaƙi. Yaƙi da uwa ta yarda da kai ka yarda da ita ya fi ka fito yaƙi ka ɗaga kafiri, ka ɗaga takobi ka yaƙi kafiri. Manzo.
Allah ne ba shawara ya mai da shi komar da shi. To ka san ko abin da aka ce ya fi yaƙi, ai ka ga wannan abu ba ƙarami ba ne. A kan saɓon Allah ne kawai, ba a ce ka bi iyaye zalla ba, shi ma saɓon na aiki practical abu su ce aikata, to shi ne ba za ka yi ba. Amma idan suka umarce ka da wani abu ko na saɓon Allah ne fa sai ka yi. Ma'ana za ka ɗau abin ka ce to ka tafi za ka yi, sai ka kauce abin. Abdullahi bin Umar ya auri yarinya. Umar ya shiga gida ce salamu alaikum, kai ina kake a gurin? Sai ce gani. Sai matarsa ta leko ta kalli Umar, sai Umar ya ka ta sake leko ta kalle shi, sai ce kai waccan yarinya ka sake ta ya fita. Don ɗan yanzu ne wallahi ba zai sakin ba. Ya ce shi baba kawai daga tsuwansa gidan mai ce me tai masa, wai bincike ma zai mai tai masa tukun. To shi da haka ya bayana kawai sai ta yi fadar manzo Allah. Ina zuwa sai annabi ce kai Abdullahi, ka je ka aikata abin da babanka ya umarce ka yanzu sannan ka dawo. Ya rasu na dama ya gaya ma cewa na ga zunubin mahaifinka yanzu sabon zunubi ne gashi na yana ma rawani, isauri ka je ka aikata. Sannan sai je sake ta. Yasa aka ce ko mace ce da kai babanka ko babarka ta ce sake ta, ba shawara, aikata abin da ta ce. Daga baya za a koma ka lallashi babarka a hankali a hankali. Idan laifi ma ta fike maka ce to kin ga wannan ni ita ce aljanna ta, ke kuma ni ne aljannarki. Dole in bi wannan tsohuwar in ina so in zauna lafiya da Allah a ranar alkiyama. Kuma duk mutumin da baya tunanin ijara alkiyamarsa ai shashasha ne. Allah ya yarda da kai, ka yarda da shi, ya zaɓo ka, ya cusa ma la ilaha illallah, ya haska ma alqur'ani, ya haska ma manzon Allah, ka yarda, to sai dokoki kuma da zaka bi. Ka ce la ilaha illallah, ka yarda da ita, ba wanda ya cancanci ka bi sai Allah, ba wanda ya dace ka bauta sai shi, to ya baka doka, ai ita ce la ilaha illallah. Dokoki ne da ita ratata, ba faɗar ta kawai ba, a menene rukunanta su ne wa'annan. To kaga wajibi ne in ka ɗauki wannan zakan, to dole sai kai wannan. Sayyidina Umar lokacin da yake kan khalifa, ɗansa ana ce ma Abu Shahamata. Idan aka sa ɗan a cikin tsoro aka rufe shi, in aka ce karanta suratul Taha, idan ya rinka rera, wallahi in an buɗa ka ce Annabi Muhammadu za ka gani, kamar irin su ɗaya da Annabi. In yana karatu kuka ake ɗansa. Ranar sai Umar ce kai kana da abokai a nan wajen katangun dan najari, ka rabu da su ka daina zuwa. Sai ce to baba. Shi sa ake cewa in babanka ice ka rabu da abu kaza, in ba ka so kai tuntuɓe bari. Kaga wannan ɗan gashi sahabi ne na Annabi, ga babansa khalifa ne na duniya gaba ɗaya, shi ne halifa na biyu bayan Abubakar Siddiqu. Amma ce ɗansa rabu da wannan abokin ba shi da kyau, sai ya ki. Rannan sai ya tafi can a ɓoye, ya yi doki, sai da igogin abokin ya yi irin tsiri ɗin nan da ake yi, amma na dabino. Annabi yana da tsini, in yi shaye isha gobe jibi sai a zubi da shi don ya iya sa maye. To sun bar shi ya canja ya zama kamar giya. Abun sha mata je aka ba shi gurasa ice, aka ba tsinin ya sha ya ƙoshi sai ya bugu. Ita hanya ina lalube haka sai ya bari ya taso, sai ya fada wani guri ya laɓe kawai, sai ya ga wata mace a gurin, ya riƙe hannunta ta ja ija ita da ita, ya santa ya mace anan, ta zage shi ta yaga mai riga. Mahaifinsa shine halifa na duniya a wannan zamanin. Ta tawo ita fi izo gida, ashe wannan saduwa da ya mata ta samu rabo, ta samu ciki. Me jin masa matsala, babansa ya ce kar ka je, ya je. To ba a jarrabe ka da zunubin uba, dan ma Allah ina son da rahama ne. Aka yi aka jefa mai wannan kalmar, sai da ta haifi ɗan aka taru aka ce to ke wannan ɗan ya aka ji kafe shi? Ta ce wani ne mai kama kaza, duk da gama siffata shi. Sai aka ce to abin da za a yi, sai wani mutum sai ya ce to ai in wannan ne, ai ba a hayyacin sai wannan abin ba, Madina za a je, abin sha mata ne, amma ko an je ba abin da za a yi. Sai na Umar yana zaune da sabon sunna ƙawanya, an kewaye shi na ta faɗa annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, za mu je mu kai yaƙi kaza, za a buɗe birni kaza. Sai ga ta tazo, tana zuwa ta ce ya Umar, kun hadar waral, karɓi wannan ɗan. Sai.
Ta ce, a min jihati halal am min jihati haram? Ta ce a gunka haram ne, a gona halal ne. Sai ni ke tsaye, ya zan ba shi da alaƙa da ita. Hankalinsa ita shi sai ce, ke kin san abin da ke biyan kuwa? Ta ce eh. Na ce ka karɓi wannan ɗan, ka ce a fuska halal ko haram? Na ce ni a gona halal ne, kai a gunka haramun ne. Yaushe na sanki? Ta ce a'a, kana da wani ɗa ana ce ma abun sha mata? Ice eh, ina da shi. Ta ce to ɗansa ne, ya je wani guri ya shawo giya ta bugar da shi. Ya halifatu rasulullahi, na laɓe ruwa, shi ma ya zo kawai zan fita in riƙo ni, ya ja ni na fizge har ya danne ni, har ya wannan abu da ni ɗan shiga. Ɗan uwana suka ce waye? Na ce shi ne wani mutum ne ita taimaka da faɗarsa. Sai ta yi sai na Umar sai ce ya kusa ban manzon Allah, Annabi alaihi salatu wassalam ya ban mana alqur'ani, ya ce mu kula da shi, mu riƙe sunnarsa. Idan kuka sake dan ɗan Umaru ya yi laifi ba ku taimaki Umar akan ya zartar da hukunci a kansa ba, to ni ban yafe muku ba. Kuma Allah ya shaida, Annabi Muhammad ya shaida. Ina zuwa kawai sai tafi gida. Ina zuwa kwankwasa wa ɗan gan gan gan, ice ya ice Umar ne. Izo ya buɗe, ina cin abinci, ba bismillah, ya ce ci kai ma, ina jin daga wannan abincin ka daina cin abinci. Ha baba, ya aka kasan haka? Babu wahayi bayan manzon Allah ko babu annabi bayan annabi, ya aka kasan wannan magana? Gabe ce kai dai gama ci tukun dan ka samu nutsuwa. Ya gama ci sai ce dan Allah, dan girman Allah, ka taɓa tafiya ka tangun dalilin jari na sani bin abokan nan naka suka baka wani abu ka sha ka bugu, ka samu wata mace ka zaru da ita? Ka duba Allah, an yi haka? Sai ce ya yi. Sai ce to ka hannunka. Ikama hannunsa ya jawo shi, kayar da Umar itaka da ɗan ya taka da aka yi, sai da aka rinka ruwan zafi ana cire. Umar bai san ya taka ba, sai da ya kashi gabansa bai tsaye da shi. Sai ce to jama'a, dama da ta zo ita wannan matar da ta rinka rantsuwa sura bayan sura, sai ya je kan Yasin, sannan Umar ce tsaya, ya tafi gida ya je wannan aiki. Sai ce to dai rigarka. Sabai suka ce ya Umar, ya za a yi ne? Sai ce na farko akwai bulalan maye, sannan akwai bulalan zina, za mu aiwatar da ita a kanka. Ina mithlihi? Ice gani. Ce kai za ka bulala. Ice a Umar, ni fa in doki ya zalunci doki ni ake sa in bulala. Ice wallahi kai za, kuma in kai rage bulala ni zan maka, domin ka nuna ba za ka zartar da abin da Allah yake da manzon Allah ba. Mithlihi ne masa. In datse maganar da ya gane masa bulalar a ta ƙarshe ɗan yana suma, in an mai 10 an ce mufili ɗan tsaya, sai Umar ce ci gaba. Sai ce a ban ɗan ruwa in sha ba. Sai ce wallahi ba za ka ɗanɗani ruwa ba sai dai ruwan hukuncin da Allah ce a maka. Kuma Allah ya ce duk wanda ita ya saya ma munafiki ne shi, don Allah ya fi mu san ka ice a ma don a zauna lafiya. Haka aka yi masa. A ta ƙarshe da zai mutu sai ce in ka rasu na san wallahi baka isa ka rayu ba, ka ce da manzon Allah abin da ya bari wallahi ba mu ja da baya ba, muna nan a kansa. Haka ya gaya mas. Ana yi mata ƙarshe ko me yayi mutuwa ya sai na Umar durkusa yana hawa ya rungumi ɗansa ya ce alhamdulillah, ya mutu an gama ma dokar da Allah ya ce ai ma an masa. Bai taɓa son ɗa kamar wannan ɗan ba, ma ga abin da ya masa. Me ya yi wa ɗan haka? Kuskuren uba, ya ce karkaje ya je hadis aka jarrabe shi. Shi ba ruwan Allah, in baka bi shi akan abin da ya ce ma ba ruwansa da kai. Dole shi Allah sai ka bi shi. Aka je aka yi haka aka binne ɗa. Sayyidina Usman bin Affana radiyallahu anhu shi ya fara mafarki uku ga kai ɗan kabari, sai ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ya riƙe hannun Abu Shamata da hannunsa nagu, Abubakar hannun dama ka suna tafiya. Sai ga Umar ce, ya Rasulullahi, wannan Abu Shama ne. Ice eh, ka ce da Umar mun gode, haka Allah ya ce ai kuma haka yake yi. Bai dace ba saƙo Annabi iba ta hanyar wani sahabi yana waya gari da Umar, eh, Annabi ya ce a ce ma ya gode, sun gode abin da kai. Wallahi na ga Annabi da ɗanka a hannunsa na hagu ya riƙe da Abubakar Siddiqu hannun Annabi na dama.
Sun sa mayafai suna kyalli suna sheki. Annabi ban sako ce zan gama. Umar ce alhamdulillah, na ji daɗi. To kaga idan mun duba za mu ga cewar yanzu kai idan kai wannan tuntuɓin ba mai tada kai, sai dai ka tayar da kanka da kanka, ka gane cewar kana da kuskure wajen iyaye, wace hanya za ka bi ka gyara, sai ka gyara. To a taƙaice wannan haƙƙi ne duka na uwa da uba akan ɗa. To iyaye, a ƙarshe kuma Allah ya wajabta muku wata irin tarbiyya da za ku waɗa. Da farko ne manzo Allah ya ce, sai ce kai uba ka nemo wa ɗanka ‘ya ta mutunci mai daraja. Kada ka je auren mace sai ka gama jagwalgwala ta, ka gama mammatsa ta a waje, ba ya auren ba, har ta kai ka sadu da ita sannan ka zo ka aure ta. Ka ci amanar sunnar Manzon Allah. Ɗan da za a haifa ka ci amanarsa, don ta ɗan ba lalle ta istibra'i ba sannan kai auren. Ka riga ka san ta ya mace kafin ta zo ɗakin ka. Ta ɗauro ma in kun saba a watan ma da za ka aure ta sai ka san ta ya mace, ba ta istibra'i ba, a zo a buga aure kuma a kai. Shawarar da manzon Allah ba baka bi ba, dan ya ce auri mace don abu huɗu: ko dole diniya, don addininta, wa maliha, ko don dukiyarta, wa nasabiha, ko kuma ka aure ta dan a ce ɗan wane ce, ɗan wane ce, ɗan wane ce, wa nasabiha, ko kuma dan darajarta. Sai annabi ce ka bar kuɗin, ka bar nasabar, ka bar darajar, ka ɗauri mai addini. Tarabar ya daka hannunka zai albarka. Ita ce wata zaka ce yi kaza ta yi, bar kaza ta bari. In ta saba ma ta nemi afuwa ka yafe mata, in ka saba mata ka nemi afuwa ta ma afuwa. Irin wannan manzo Allah ce ka aura da farko tukun. Kaga can an ajiye shi ɗaya can ba amfani da shi ba anan, sai aka ɗauki addini tukun aka ce. To manzo Allah sai ce ɗanka ka nema mai uwa ta gari. Sannan in ka tashi kar ka auri mara kunya a cikin unguwa a ce ai wannan gantalalliya ce, kai baka taɓa komai da ita ba, amma kan ana zargin wancan ne kaza, wancan ne kaza, kuma ka zo ka aure ta. Annabi ya ce ba irin ta za ka aura ba. A ka tsare mutuncin ɗan naka yanda har ta hayayyata ɗanka ba za a taɓa mai gori ba, domin akwai mutane duk sun san ta. In ta haifi ɗan ya girma ta taki wani ya ce ka ce uwar tasa ba kaza take ba da shi ke nan kare kashin gwiwar ɗan, magana ta lalace. To sai aka baka shawara aka ce ga irin wacce za ka aura. Sannan abu na biyu, annabi ce an ka auri matar, idan ta haifa maka ɗa ka sa masa suna mai kyau, kar ka sa masa suna mara kyau. Wato ka sa masa suna, ga sunan annabi nan min atani wa wahidin, sunan annabi 200 da guda ɗaya. Ka san ko suna 200 duk kakalan ka zaɓe wanda za ka so. To ai dai kakala ake wa ko ka sa wanda ba a iya shi ba a ko'ina. Ga sunan annabawan Allah nan 313, irin su annabi Nuhu, irin su annabi Bardani, irin su annabi Muhammad Tazar, ga su nan in ka ɗauka za ga wani irin sunaye ne. In ma na ƙaƙalan kake so to ƙaƙalo a nan, sunan annabawa ne. Ga sunan sabon manzon Allah nan wanda suka yaƙin Badar mutum 300 da ƙwaya takwas. Akwai inda ba su yaƙin ba mutum takwas ake, mutum bakwai ake haɗe su a ce 313. To ka ɗebo su duk ga su nan. In ka ɗauki arrijala haulin rasuli, mazaje mayaka a gefen manzon Allah, ga sunan su nan, wane dan wane, wane dan wane, ka ɗauki sunaye masu kyau ka sa. Ga sunan sabbai nan kuma da yawa. Duk waɗannan sunayen ko na matayen annabawan ko na 'ya'yan annabawan ko na 'ya'yan sabbai, ka nemo wani a ciki don tabarrukan lahu, don nemo albarka garin shi ɗan. Aka zo kawai ka ɗauko wani suna na wani ƙato baka san shi ba, ka je ka dabka ma ko wata dabba. Haka aka yi zamanin Sayyidina Umar. Mutum ne ka ƙarar ɗansa wajen Umar, sai ya Umar ɗana ne ida ke ce ida ke ka eh, sai tura sabai a je a kamo shi. Aka kamo uban aka yi riko shi, ai aka kamo ɗan aka yi riko shi, ce kai waye wannan? Ice babana ne. Ya ce ka da ke shi? Ice eh. Ka ce eh. Ice to Umar ina da haƙi a kansa? Ice eh, kana da haƙi. Ice me haƙi? Yace na farko ya saba ma uwa ta gari. Ice to ni uwa ta iska ce. Ce a'a, waye gaya ma? Ice na an ce sai da aka samu wani a waje sannan aka ɗaura auren ya rufe asiri.
Ya ce to kai ka ji matsalar ka, ka saba sunnan manzon Allah, shi yasa ɗan da ke ka. To ina ganin ɗan ka sa ne, kai jaki ne. Jaki ya zo zai shige gaban sa mafaɗaci sannan kai mai suka. Abin da ya faru kenan. Shi kenan ba ya ɗan komai ba. Umar ce take tafiyar ka. Saboda mu ya saki wannan da ya ga irin hukuncin da Umar zai masa. Amma tuni sai aka watsar da magana iyalan ba ta amfani ba. Ba da ki uba a je gaban Umar, da kaga abin da zai masa. Ba ba abin da aka yi masa. Saboda haka wajibi ne ya sa masa suna mai kyau. Sannan abu na gaba na uku, ya sa shi a makaranta, ya sanar da shi harfa na Alƙur'ani, ya sanar da shi ayoyi na Alƙur'ani, ya sanar da shi surori na Alƙur'ani. In Allah ya taimaki dan ma sai haddace Alƙur'ani. Dan ba ƙaramin bala'i ba ne da musifa ɗanka ije gaban Allah bai da izu ɗaya kuma kai ne babansa. Ba ƙaramin bala'i ne da musifa ba. A ce zancen Allah wanda manzon Allah ya zo da shi, ɗanka ije gaban Allah babu ko ɗaya a kansa, kana babansa, ka girma ya girma, ai abu ya lalace. Sannan abu na ƙarshe manzon Allah ya ce na huɗu, yana balaga ka lallaɓa kai masa aure. In ba ka da shi ka ce to kai ka ga ma'aiki ya ce in ma aure ba ni da kuɗi, amma ka fita kana aiki, ni ma ina ɗan tanadi abin da aka kukkula a haɗa kai ai maka. Annabi ya ce ai ma wannan ne gudun kakka faɗa wata matsala ta daban da ba a san da ita ba, saboda rayuwa yadda take akwai. Kuma shi dama aure an sani addini ne, kuma sunna ce ta manzon Allah. To kaga wannan shawara ce manzon Allah ya fara baiwa uba ya kiyaye wannan mutunci ga ɗansa. Sannan wajibi ne uba yana daga cikin haƙƙin ɗa a kansa, kafin ya balaga ya ɗora shi akan tarbiyyar sanin haƙƙin manyan unguwa. Duk abin da kake in ka ga wani ya to ka daina, ka ji ko? Ka ja shi ɗaki, ka ja kunnensa tun yana yaro. In ka ga mu da yawa, kar ka fara gaida mu, gaida abokan zamana, ko ba gaida ni ba shikenan. Wancan makocina ne, yanda za ka ga kaya a hannu a karɓa, shi ma a karɓa, ka ji ko? Duk kamar tarbiyyar da za a yi taimansa a cikin unguwarsa. Ba kawai kai kaɗai zai ji tsoron unguwar ba, kai kaɗai ke ganin kima, kowa ba shi da mutunci a unguwarsa. A baka cika umarnin manzon Allah ba. Kuma ana buƙatar aka ce kayi kaza to kayi kaza. Dan annabi ya ce wallahi ba abin da uba zai bai wa ɗansa ya gama da duk wani rukiyansa fiye da iya tarbiyya mai kyau. In dai ta samu to komai fa ya daidaita. Sannan ka nuna masa yadda tsarin ƴan uwantaka yake na danginka. Kar ka sake ka ce wani baya ƙaunata, wance ba ta so na, wani ya ce min kaza. Ɗanka ka zaunar da shi ka karanta mai wannan abin. Ka yi raga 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 da zumunci. Kuma an san matsayin wannan ya ɓata zumunci, an san matsayinsa. Shi kansa babin zumunci wani irin babi ne, wani iri in ka ji shi. Shi sa dokokin addinin musulunci yawa ne da su. Akwai mutumin da izo ziyarci manzon Allah, izo ya ci abinci da annabi, ya kawo annabi hadiya, izo ya sallah tare da manzon Allah, ya fita yaki da manzon Allah. Aka zo aka ce ya Rasulullahi, ƴan uwansa ma baya mata magana, ɗan uwansa ma ba sa magana, gidansu ɗaya, da ya to sai ya kauce, sai ya shige sannan ya shige. Sai ce a je a gaya ma in ji ni in bai shirya ba daga yau zuwa gobe zuwa jibi Allah ya wajabta mai wutar lazza. A je in ji ni a gaya masa. Kaga annabi baya fusata, amma annan ya ɗau wuta ya gaya mai wannan maganar. Lazzan Allah zai saka shi, kuma ya san bakin da baya ƙarya ne ya gaya mai wannan maganar. Aka zo aka ce to kai annabi ya ce a.